Shin jama'a kun lura da cewa Isra'ila da Amerika sun kawo regime change a Iran? Regime change ɗin da suka kawo ɗin shine sun ce wancan Ayatollah ɗin shine matsalar Iran, ya gina Iran akan wani tunani da wani ideology wanda suna ganin cewa matsala ne ma ƙasarsu, matsala ne ma duniya, matsala ce ma duk wani abin ci gabansu. Dan ba Iran ba, saboda 'yan Iran sun yarda da shugabancinsa, sun yi mubaya'a. Duk da yake akwai waɗanda ba sa jin daɗin mulkinsa, amma ba su fito sun nuna ƙarara ba, sai dai in waɗanda aka nuna cewa irin za a yi sponsoring ɗinsu su tada zanga-zanga ko wani abu wanda suke opposite ɗin gwamnati. So abin da zai baku mamaki akan regime change da aka yi ɗin nan shine an kashe Ayatollah wanda dattijo ne, wanda ya ce kar a yi nuclear. Saboda me? Saboda abin da za a yi mass destruction da shi haramun ne a ce ƙasa ta mallake shi. Wanda a koda yaushe yake fitowa with confidence yana ce musu idan aka kawo hari muna da abin da za mu defending kanmu, kuma idan aka tashi kai hari kar a kai ma waɗanda babu ruwansu irin civilians da mata da yara ko wurin ibada hari. Ya zama da cewa major target ɗin zai zama military facility da kuma sojojin da suka kawo musu hari ɗin, wato kamar Isra'ila da Amerika kenan. Sai aka zo aka ce wannan mutumin shine matsalar, sai aka je aka kai mai hari, aka yi bombing ɗin shi. Yanzu wanda ya take over ya ce duk inda aka san abin da Amerika take mora da Isra'ila ne, a tabbatar an ga mai bayan shi. Sannan kuma ya ce wancan wanda aka kashe din ideology da tunaninsa ne ya sa ya yarda cewa idan ba su da nukiliya babu abin da zai faru, kuma ga abin da ya faru, saboda haka a kirkira mishi nukiliya. Sai ku duba wanne ne ya fi sauki, wanda ya tafi ne ko kuma wanda ya zo yanzu? Regime change aka ko kuma dai an shiga halin da za a shiga wanda zai kawo regime change? Saboda wanda yake yanzu tunanin shi na matasa ne kuma tunanin soja gare shi. Shi yasa da an nuna musu, da aka ana nuna musu footage na ga sojojin America da jallabiya za su shiga jirgi a Dubai ko Qatar za su gudu, sai a kai ma airport din hari saboda kar su gudu su bar kasan. Yanzu wannan strategy da aka sa ɗin nan shi yasa ƙasashen Larabawa suke biyan sojojin America: kun ce za ku ba mu security, yanzu kuna so ku gudu baya kun riga kun kirkiro matsala, kuma airspace namu a buɗe, duk abin da aka harbo zai shigo ƙasan. So kun ga an yi regime change mai kyau a Middle East, saboda regime change da aka yi mai kyau ɗin nan, military bases na America sun daina functioning da embassies an lalata su, kuma har United Kingdom abin ya shafe su, saboda a Bahrain military base ɗinsu suna cewa kusan sojoji 300 ne, ba a faɗa a'a sun mutu ko suna da ko an ji musu ciwo, ba su fito sun yi report ba. Sannan kuma an yi extending ɗin escalation ɗin har Cyprus, an yi attacking military base na America da na ita UK saboda sun fara sa baki a maganar. Sannan kar ku manta, Iran ƙasashe guda kusan takwas a cikin awa 30 suka kai hari, dukka kuma ƙasashen nan duk wani military base ba wanda ba su tasa aiki ba. Ai kaga an yi regime change mai kyau. Inda wancan ne da kila yana danne su, yana lallaba su, kakuyi kaza, kakuyi kaza.